بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ‘yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan, wanda yake nan garin Cinta da ke jihar Tawa a ƙasar Niger, wanda wannan majalisi namu na yau shine majalisi na farko, darasi na farko a cikin karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi. A yau muna 19 a kilgon waɗansu ga watan Zulhijja, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1438, wanda shi ya dace da 10 ga watan tara, miladiya tana da shekara 2017. A yau darasinmu insha Allah zai ainihin shahi tarihin malam mai Umdatul Ahkam, wanda wannan tarihi din za mu ciro shi ne a cikin littattafai guda biyu. Littafi na farko shine wanda yake a gabana, Siyaru A'lamin Nubala, wallafar babban malami al'imamu Zahabi rahimahullah. Sai littafi na biyu, Albidayatu wan Nihaya ta al'imamu Ibn Kathir. Al'imamu Zahabi yana cewa Abdul Ghani, yana mai bayani akan shi, yake cewa al'imamu al'alim al-hafizul kabir, shine babban limamin nan, malami mahardaci wanda yake mai girma, as-sadiqul qudwa, mai gaskiya wanda ake kwaikwayo da shi, al'abidul athari, mai yawan ibada kuma mai kwaikwayo da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, al-muttabi', malamin da yake bin sunna, alimul huffaz, malamin mahardata, wanda lakabin shi shine Taqiyuddin Abu Muhammad, ita ce alkuniyar shi, Abdul Ghani Ibnu Abdul Wahid, Abdul Ghani dan Abdul Wahid ibn Ali ibn Surur ibn Rafi' ibn Hassan ibn Ja'far al-Maqdisi al-Jamma'ili, wanda Jamma'ili ɗin nan ita ce garin da aka ainihin aihe shi, wanda wata alƙarya ce da ke cikin garin Falastin. Summa Dimashqi al-mansha, summa ad-Dimashqi al-mansha, wanda ya ainihin taso a garin Dimashq, wanda garin Dimashq shine garin da yake cikin, yana a cikin Suriya a yau. As-Salihi, wanda ainihin ana jingina shi zuwa ga wurin da ake kira As-Salih. Asalin wurin As-Salih, lokacin da wannan ƙabila ko kuma wannan fami na su Abdul Maqdisi ya yi hijira daga garin Falastin, da suka yi hijira saboda farmakin da makiya suke kai ma Masjid al-Aqsa, shine su suka sabka A wani wuri da ake kira Masjid Abu Salih, masallacin Abu Salih. To daga nan ne suka ƙaura suka bar wannan wurin. To shi yasa ake kiran wannan wuri as-salihiyya, shi yasa ake jingina shi zuwa ga wannan wurin a ce mai as-salihi. Kuma alhambali, mazhabin shi na fiqhu wanda yake gudana a kai shine mazhabin Hanabila. Imam Zahabi ya ce sahibul ahkam al-kubra was sughra, shine yake da littafin al-ahkam, ma'ana Umdatul Ahkam al-Kubra, kuma shi yake da Umdatul Ahkam as-Sughra. Wannan yana nuna cewa littafin Umdatul Ahkam guda biyu ne. Akwai littafin Umdatul Ahkam al-Kubra, akwai littafin Umdatul Ahkam as-Sughra. Yadda Imam Zahabi ya ambata wannan, haka Al-Hafiz Ibn Kathir a cikin Albidaya wan Nihaya ya tabbatar da cewa Umdatul Ahkam ɗin nan guda biyu ne, kuma dukkan su ɗin nan an buga su, suna a hannun mutane. Akwai bambanci tsakanin Umdatul Ahkam al-Kubra da Umdatul Ahkam as-Sughra. Ita al-Kubra, hadisan da malam ya tattara a cikinta hadisai ne 860 daidai, kuma a ciki yana kawo hadisan Bukhari da Muslim da Abu Dawuda da Tirmidhi da Nasa'i da Ibnu Majah da ma waɗansunsu. Yayin da ita kuma Umdatul Ahkam as-Sughra, wadda ita ce za mu karanta, ta kumshi hadisai ne 400 da 'yan kai, wanda a ciki ya taƙaita ne da kawo hadisan Bukhari da Muslim, kamar yadda za mu zo mu tattauna wannan matsala ne. Al-Imam Abdulghani Al-Maqdisi, Malam Abdiya Al-Maqdisi yana cewa an aihe shi hijira tana da shekara 541 a garin Jamma'il, wanda Al-Maqdisi ya ce mahaifiyar shi tana cewa, ma'ana Abdiya Al-Maqdisi yana cewa mahaifiyar shi ta ce shi Abdulghani Al-Maqdisi ya girme ɗan uwanta wanda shine Ashaikhul Muwaffaq Ibn Qudama, ya ainihin girme shi da wata 4. To wannan yana nuna maka cewa da Abdulghani Al-Maqdisi da Ibn Qudama shekarunsu kusan ɗaya ne, amma shi Abdulghani ya tsohi Ibn Qudama da wata 6, kuma akwai alaƙa ta jini da dangantaka a tsakaninsu, wanda haƙiƙanin al'amari Imamu Zahabi a wurare guda uku da na bibiya, kamar wurare guda biyu a cikin tarjamar Abdulghani da kuma can cikin tarjamar da ya ma Ibnu Qudama, ya gai cewa shi Ibnu Qudama ɗanɗan wan mahaifiyar Abdulghani ne ko kuma ɗanɗan ƙanan mahaifiyar shi ne, ma'ana Ibnu khalihi ne. Alkhali shi ne wan mahaifiyarka ko ƙanan mahaifiyarka. Wannan shine abin da Imamu Zahabi ya tabbatar cewa Ibnu Qudama mai littafin Almughni ɗanɗan ƙaunar ɗanɗan ƙanan mahaifiyar Abdulghani ne ko kuma ɗanɗan 'yan mahaifiyar shi. Yayin da shi kuma Al'imam Ibnu Kathir cikin Albidaya a wurare guda biyu shi kuma ya ce Ibnu khalatihi ne, ma'ana ɗanɗan ƙaunar mahaifiyar shi ce ko kuma ɗanɗan 'yar mahaifiyar shi, wanda wannan yana buƙatar bin diddigi na tsakanin nasabar su don mutum ya tantance daga cikin maganganun guda biyu wanne ne ya ƙarhi. Malam Abdulghani Al-Maqdisi ya yi balaguro, ya shiga garuruwa da dama. Ya zauna garin Dimashq, ya shiga Iskandariya a garin Masar, kamar yadda a Baitul Maqdis ya ainihin ɗauki karatu, kamar yadda a waɗansu wurare kamar garin Baghdad da kuma Harran da kuma Mausil da Asbahan da Hamazan. Waɗannan duk garuruwa ne wanda ya shiga ya ɗauki ilimi a cikinsu. Yana da malamai masu tarin yawa. Na daga cikin malama akwai Abul Fathi Ibnu Albatti da kuma Alhassan Ibnu Ali Ibnu Rabah Alfarra.
Da kuma Sheikh Abdulkadir Aljilani. Lokacin da suka tahi a wajen Abdulkadir Aljilani a garin Bagadaza, ya je ne tare da Ibnu Qudama, wanda a ka'ida da ɗabi'ar Abdulkadir Jilani da wannan wanda muka sani da 'yan ɗariƙa Kadiriya ke jingina kansu zuwa gare shi, ko kace Abdulkadir Jili ko kace Abdulkadir Jilani, a ka'idar shi shine idan ɗalibai suka zo baya sauke su a wajen shi, sai dai su nemi wani masauki na daban. Amma Ibn Qudama da Abdul Ghani al-Maqdisi, lokacin da ya ga alamun nagarta da kirki da ɗabi'un ƙwarai a gare su, sai ya sauke su a wajen shi, sannan kuma ya dinga ba su karatu. Sun rayu tare da shi tsawon dare 50. Bayan haka sai Allah ya karɓi rai ne. Da haka yana daga cikin malamansu. Sannan daga cikin malaman shi akwai Hibatullah ibn Hilal ad-Daqqaq, da kuma Abu Zur'a al-Maqdisi, da Ma'mar ibn al-Fakhir, da Ahmad ibn al-Muqarrab, da Yahya dan Thabit, da Abubakar ibn an-Naqur, da kuma Ahmad ibn Abdul Ghani al-Bajisrani, da kuma waɗansu malamai wanda ya karatu a wajensu a garin Baghdad, da kuma Al-Hafiz ibn Tahir as-Silafi, ba as-Salafi ba, as-Silafi, da kuma Ahmad, na'am, da kuma Abul Makarim ibn Hilal, wanda shi ya yi karatu a wajen shi a garin Dimashq, da kuma Salman ibn Ali ar-Rahabi, da kuma Abul Ma'ali ibn Sabir, da waɗansu malamai. Haka a garin Masar ya yi karatu a wajen Muhammad ibn Ali ar-Rahabi, da kuma Abdullahi ibn Barri, da waɗansu malamai. A garin Asbahan ya yi karatu a wajen Alhafiz Abu Musa al-Madini, da kuma Abul Wafa Mahmud ibn Hamaka, da kuma Abul Fathi wanda yake al-Khuraqi, da Ibnu Yanal at-Turak, da kuma Muhammad ibn Abdulwahid as-Sa'igh, da Habib ibn Ibrahim as-Sufi. A garin Mausil ya yi karatu a wajen Abul Fadl at-Tusi da waɗansu malamai. Haka Abdulgani bai gushe ba, yana sauraron karatu, yana rubutawa, yana rayar da dare a wajen bincike, yana umarni da alkhairi, yana hani da almunkar. Haka ya ci gaba da wannan a cikin rayuwar shi. Ya yi balaguro, ya je garin Bagadaza har sau biyu, ya je garin Masar har sau biyu, wanda muka ce a lokacin da ya balaguro ya je garin Bagdad, ya je tare da Ibnu Khalihi, kamar yadda Imamu Zahabi ya gai, wanda shine Ibnu Qudama rahimahullahu ta'ala. Siffa ta Abdulghani al-Maqdisi, siffar shi Abdiya'u yake cewa laisa bil abyadi al amhaq, mutum ne horin mutum ne, amma ba irin wannan hori wanda hori ne fes ba haka. Ya yi karkata zuwa ga ka ce launin shi ya yi kama da launin ƙasa, launin shi ya yi kama da launin ƙasa. Yana da gashi mai kyau, kuma kassun lihiya, yana da tarin gemu mai yawa. Goshin shi yana da ainihin yulwa, ba mai matsatsen goshi ba ne. Yana da girman halitta, kuma mutum ne mai cikakken tsayi. Idan ka kalle shi, kai ka ce haske yana bullowa, yana ɓuɓɓuga daga huskar shi. Mutum ne wanda ya samu raunin gani sanadiyar yawan rubuce-rubuce da yake yi, da kuma kofin littattafai da yake yi, da yawan karance-karance. Yana daga cikin mutanen da suka fa'idanta da shi, suka ɗauki ilimi daga gare shi, akwai Ibn Qudama, akwai Alhafiz Izzuddin, da kuma Alhafiz Abu Musa, da kuma Alfaqih Abu Sulaiman, wanda yana daga cikin 'ya'yan shi, da kuma Alhafiz Addiya al-Maqdisi, da kuma Al-Khatib Sulaiman ibn Rahama al-As'ardi, da kuma Albaha wanda shine Abdurrahman, da kuma Sheikh Al-Faqih Muhammad Al-Yunini, da kuma Az-Zain ibn Abd Da'im, da Abul Hajjaj ibn Khalil, da kuma Ash-Shihab Al-Qusi, da Abdulaziz ibn Abdul Jabbar, da kuma Al-Wa'iz Usman ibn Makki, da Ahmad ibn Hamid, da Isma'il ibn Abdul Qawi, da Abu Isa Abdullahi ibn Allaq Ar-Razi, da waɗansu mutane waɗanda ba su ba, wanda na ƙarshen su da ya rasu daga cikin ɗalibai ne shine Sa'aduddin.
Muhammad Ibnu Muhalhal. Muhammad Ibnu Muhalhal shine ɗalibin shi na ƙarshe da ya rasu. Yana daga cikin littattafan da Abdulghani ya rubuta akwai Al-Misbah fi Uyun al-Ahadith as-Sihah, yana da littafin Nihayatul Murad fi Sunan, yana da Kitab al-Mawaqit, kamar yadda yana da littafin Tuhfatul Talibina fil Jihadi wal Mujahidin, yana da Fada'ilu Khairul Bariya, yana da littafin Ar-Rawda, yana da littafin At-Tahajjud, yana da littafin Al-Faraj, yana da As-Silat ila al-Amwat, da kuma littafin As-Sifat, yana da littafin Mihnatu al-Imam Ahmad, sannan yana da littafin Zammul Riya da kuma Zammul Ghiba da At-Targhib fi Du'a da Fada'ilu Makka da Al'amru bil Ma'ruf da Fada'ilu Ramadan da Fadlu Sadaqa, akwai Fadlu Ashri Dhul Hijja, akwai Fada'ilul Hajji, Fadlu Rajab, Wafatun Nabiyyi, al-Aqsam allati aqsama biha an-nabiyyu, akwai al-Arba'in, akwai al-Arba'in min Kalami Rabbil Alamin, sannan akwai al-Arba'in wani littafi na daban da wani kuma al-Arba'in na daban shi ma, da I'tiqadu Shafi'i, da littafin al-Hikayat, da Tahqiqul Mushkil al-Alfaz, da al-Jami' as-Saghir fil Ahkam, da kuma Dhikrul Qubur, da al-Ahadith wal Hikayat, da kuma Manaqibu Umar ibn Abdul Aziz, da Manaqibu Sahaba, da kuma littafin Ahkam as-Sughra, Umdat al-Ahkam as-Sughra, da Umdat al-Ahkam al-Kubra, da Durarul Athar, da Kitabu as-Sira, da al-Adiyatu as-Sahiha, da Tabyinul Isaba li Awhamin Hasalat li Abi Nu'aym fi Ma'rifati as-Sahaba, kamar yadda yana da wannan babban littafi Al-Kamal fi Ma'rifati Rijali al-Kutub as-Sitta. Al-Kamal ɗin littafi ne mai girma, hatta Al-Hafiz al-Mizzi da ya zo ya tace shi sai da aka buga shi a cikin mujalladi 35, tataccen kawai, banda wancan mai ainihin girma. To wannan zai nuna maka Abdulgani ya yi ma musulunci hidima. Waɗannan duka littafai ne waɗanda ya ainihin rubuta. Amma dangance da har da shi da irin yadda Allah ya bashi kaihin ƙwaƙwalwa, Diya'uddin yana cewa kana al-hafizu la yukadu yus'alu an hadithin illa zakarahu wa bayyanahu. Yace Abdulghani ya kasance yakan yi wahala ka tambaye shi dangance da wani hadisi face sai ya ambata maka wannan hadisin, ya bayyana maka shi. Wa zakara sihhatahu, zai ambata maka ingancin shi ko rishin ingancin shi. Wala yus'alu an rajulin, ba za ka yi mai tambaya kan wani mutum ba daga cikin mazajen da ke riwayar hadisi, illa qala, sai ya ce maka huwa fulan ibn fulan al-fulani, wa yadhkuru nasabahu, fa kana amiral mu'minina fil hadith. In ka tambaye shi kan wani daga cikin rijal, sai ya ce maka shine wane dan wane dan gari kaza, ya ambata maka dangantakar shi. Yana daga cikin mutanen da an ambace su da wannan laƙabi, laƙabin sarkin muminai a cikin hadisi, wanda cikin malaman hadisi ba kowa ya samu wannan laƙabi ba sai wane da wane. Shi yasa Abu Abdul Fattah Abu Ghudda ya rubuta wani littafi wanda ya tattara malaman da aka yi musu laƙabi da wannan suna, da ake kiransu sarakunan muminai a cikin ilimin hadisi. Daga cikinsu akwai Abdulghani ibn Abdulwahid al-Maqdisi, daga cikinsu akwai ire-iren su Shu'ba ibn al-Hajjaj da waɗansu malamai da suke kama da su. Diyauddin yana cewa na'am, al-Imam Zahabi yana cewa naji Isma'il yana cewa wani mutum ya zo ya ce ma Abdulghani al-Maqdisi: rajulun halafa bit-talaq annaka tahfazu 100,000 hadith, faqala law qala akthara la sadaqa. Yace wani mutum ne ya rantse da Allah, ko kuma wani mutum ne ya yi rantsuwar saki cewa ka har da ce hadisi 100,000. Kamar wani ne ya yi bugun ƙirji ya ce a kan auren matashi in dai Abdulghani ibn Abdulwahid bai har da ce hadisi 100,000 ba. Sai aka zo a gaya ma Abdulghani, aka ce kaji wani ya yi rantsuwa, ya yi rantsuwar saki cewa kana hardar hadisi 100,000. Ya ce da ya gai wani abu sama da haka to da auren shi ba zai warware ba, yana nan, saboda yadda ya ainihin har da ce hadisai masu tarin yawa. To kaga limamin unguwarku in kai rantsuwa irin wannan, To sai dai ka tambaye malamai akwai aurenka ko babu, saboda akwai matsala, limammai yanzu ba su cika harda ba. Ya ce ya ga yana cewa na ga Alhafiz yana kan mimbari ba so ɗaya ba, ana ce mai ya karanta hadisai da isnadinsu ba tare da ya dubi littafi ba. Ya ce sai a gan shi yana koro hadisai da isnadinsu, ya koro isnadi, haddasana wani, qala akhbarana wani, an wani, an wani, an wani, har ya kai ga Annabi, ya kawo hadisin da isnadin shi da ainihin matanin shi, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Wannan sai nuna yana da kaihin ainihin harda. Haka ɗan shi yana cewa an tambayi Abdulghani Al-Maqdisi cewa an gan shi wani lokaci mafi yawa idan yana karantar da ɗalibai yakan ɗauki littafi. Sai aka ce mishi, kai ga kana da ƙarhin harda, kana da yawa harda, me yasa ne ba za ka dinga aje littafi ka dinga ba da hadisi da kwakwalwarka da hardarka? Ya ce a khaful ujub, ya ce ina jin tsoron jiji da kai, saboda kada ya dinga yin jiji da kai, shi yasa sai ya dinga ɗaukar littafi yana ba da hadisi, ko da ko ya ainihin hardace hadisan, ba dan komai ba sai dan ya tsere ma ainihin riya. Tajuddin Kindi yana cewa lam yakun ba'da Dara Qutni misl al-Hafiz Abdul Ghani. Yace bayan lam yakun ba'da Dara Qutni, bayan Dara Qutni babban malamin hadisin nan, bayan shi ba a samu wani mutum ƙwararre a harkar ilimin hadisi kamar Abdulghani al-Maqdisi. Haka kuma yana daga cikin abubuwan da malamai suka ambata irin yadda yake shagaltuwa a wajen karantar da ɗalibai da kuma fa'idantar da al'umma. Abdiya al-Maqdisi yana cewa wa kana rahimahullahu ta'ala mujtahidan ala talab. Allah ya ji kanshi da gafara, ya kasance yana da ƙoƙari a wajen neman ilimi. Wa yukrimu talaba, yana karrama ɗalibai. Wa yuhsinu ilaihim, kuma yana kyautata musu, yana taimaka musu ta yadda yana ba su karatu, yana ƙara musu kuzari ta yadda yana ba su dukiya, yana taimaka musu da abinci da abin da ya kama da wannan. Har ya kai inda idan ya ga wani ɗalibi daga cikin ɗalibai ne yana da fahimta, sai ya yi mai umarni cewa to yanzu ka yi ƙoƙari ka tattara ina ka ina ka, ka je ka shiga garuruwa ka dinga bibiyar malamai ka tara ilimi. Sannan kuma yakan yi murna idan ya ga ɗalibi ya tara karatu mai yawa, har ya kai inda da dama daga cikin ɗaliban da suka taso za ka yi sun ce malaminsu na farko a harkar ilimin hadithi shine Abdul Ghani Al-Maqdisi. Wanda wannan ita ce ɗabi'ar da ya kamata ɗalibai da malamai su shagaltu da ita kullum, ya zamanto babbar manufarka idan Allah ya baka ƙwarewa cikin wani fanni ko kuma Allah ya baka ilimi shine unhwanar da al'umma, fa'idantar da ɗalibai, karantar da al'umma, ka dinga fa'idantar da su abinda Allah ya baka na ilimi. Kada ka dinga yi musu gone shi, kada ka dinga ainihin yi musu gone shi. Har ya kai inda Diya'u yana cewa, Abdiya'ul Maqdisi yana cewa, naji Ishaq ibn Ibrahim ibn Muhammad yana cewa ma ra'aytu al-haditha fi Sham kullihi illa bi barakati al-Hafiz. A yankin Sham gaba ɗaya ba mu ga hadisi ba, jama'a ba su fa'idantu da shi ba, sai da albarkar ilimin da Abdulghani ya basu. Ya ce ni na ga duk wanda na zo na tambaye shi ina ka samu ilimin hadisi, ina ka fara jin ilimin hadisi, yakan cewa farkon malami na da na fara sauraron karatun hadisi a wajen shi shine Abdulghani Al-Maqdisi. Abdiya'u ya ce shine mutumin farko wanda ya ainihin zaburar da ni a wajen neman ilimin hadisi. Amma dangance da majalisi ne na karatu wanda yake budawa mutane su halarta su zo su yi karatu, Imam Zahabi ya ce kana rahimahullahu ta'ala yaqra'u al-hadith yawm al-jumu'a bi jami'i Dimashq laylat al-khamis wa laylat al-khamis wa yajtami'u khalqun kathir. Abdul Ghani al-Maqdisi ya kasance yana karantar da hadisi ranar Juma'a. Duk ranar Juma'a yakan zo ya zauna, duk mutane masu buƙatar ilimin hadisi sai su zo su ɗauki karatu a wajen shi. Haka duk ranar Alhamis yakan zo ya zauna ya ba da karatu. Mutane masu tarin yawa suna taruwa a garin Dimashq su ɗauki ilimi a wajen shi. Wa kana yaqra'u wa yabki wa Wa kana yaqra'u wa yabki, ya kasance mutum ne wanda yana da laushin zuciya, kamar yadda Ibn Kathir ya gai. In ya zo yana ba da ilimin hadisi, wani lokaci har a samu yana kuka, kuma mutane har suna kuka tare da shi. Har ya kai inda yakan yi wahala ka zo ka saurari darasin shi so ɗaya, gobe baka dawo ba, yakan yi wahala. Ya kasance in ya yi da karatu yakan yi addu'a mai yawa. To sai ya zamanto a garin Dimashq Allah ya ba shi karɓuwa, ɗalibai suna zuwa, ana cincirindo a wajen majalisi ne. To sai wata matsala ta kunno kai, shine sai malamai suka ga makarantunsu sun mutu. Idan da kana samun mutum 1000 a makarantarka, da Abdulghani ya zo ya buɗa, sai a samu mutum 7, wani waɗansu mutum 100, wani wuri mutum 50. Wannan sai ya sa waɗansu sai suka ɗauki hasadar shi, suka bishiro da matsaloli waɗanda babu makawa dole sai sun kashe wannan karatu. Har ya kai da sanadiyarsu har ya canza ranakun da yake ba da karatu. Amma duk wannan bai sa ya ainihin tsira ba. Waɗansu daga cikinsu ma har ya kai inda aka buga suka saba ma juna, har aka zo aka zauna aka yi muƙabala a gaban sarki. Har ya kai inda waɗansu suka ba da fatawa, suka danna mai kamlasan, suka ce ma jinin shi ya halatta. Kamar yadda za mu zo mu ainihin gani abin da malamai za su ambata dangance da matsalolin da ya fama da su. To wannan dangance da abin da ya shahi majalisin shi kenan. Ibn Qudama, wanda yake ɗan uwan shi ne na jini, kuma tsaran shi ne a wajen neman karatu, kuma ya fa'idantu da shi a wajen ɗaukar ilimi, yana cewa kana al-hafizu Abdul Ghani jami'an lil ilmi wal amal. Yace Abdul Ghani, dan dama in kana son ka ba mutum shaida, akwai abubuwan da ke sa ka san mutum har ka ba shi shaida. Na daga ciki ya zamanto malaminka ne, ka ɗauki ilimi a wajen shi, ko kuma ɗalibinka ne yana ɗaukar karatu a wajenka, ko kuma abokin tahiyarka ne, abokinka ne, kuna kwana ku tashi a tare, ko kuma ma har a samu kun yi balaguro tare. Dan galibi malamai sukan ce in kana so ka san mutum da gaske, to ka yi balaguro tare da shi. To Ibnu Qudama na ɗaya mana tsaran shi ne ta ɓangaren shekaru, duk da yake ya tsoye shi da wata 4, sannan kuma ya lazimce shi ta yadda sun yi balaguro tare, sannan kuma ya fa'idanta da shi ta ɓangaren ilimi. To kaga irin waɗannan su ne suka yi cancanta wajen ba da shaidu a kan shi. Sai ya ce Abdulghani ya kasance jami'an lil ilmi wal amal. Abdulghani mutum ne wanda ya haɗa ilimi, sannan kuma yana aiki da ilimin da yake ainihin karatu ko yake karantarwa. Ba wai ilimin shi daban ba, abin da yake aikatawa daban. Ya ce wa kana rafiqi fi siba, abokina ne a lokacin yarinta, mun taso tare. Ya ce wa fi talabil ilm, haka a wajen neman ilimi mun yi tarayya, abokina ne. Ya ce wa kunna nastabiqu wa ma kunna nastabiqu ila khairin illa sabaqani ilaihi illa alqalil. Ya ce ba mu taɓa rigaigainiya ba a wajen aikata alkhairi sai Abdulghani ya ainihin rigani. Ya ce yakan yi wahala sai ɗan can abin da ba a rasa ba, idan aka zo ana rigaigainiya wajen aikata wani alkhairi zan shiga gaba ne. Kaga wannan yana ba da shaidun abin da ya faru tsakanin su. Za su zo ana son aikata aiki alkhairi, shi Ibn Qudama yana son yayi, Abdulghani yana son yayi. Yace sai Abdulghani ya riga shi, ya ce mafi yawa yana rigan shi. Kaga wannan shi ke nuna adalcin Ibn Qudama. A yau ba kowa ba ne yake ba da irin wannan shaidu akan kanshi. Yace wa kammala Allahu fadilatahu bi ibtila'ihi bi adha ahli albid'ati wa adawatihim. Sannan ya ce Allah ya ba Abdulghani kamala ta falala ta yadda aka samu 'yan biɗa suka dinga cutar da shi, sannan 'yan biɗa suka dinga adawa da shi, sannan kuma wa rizqil ilmi, Allah ya bashi arziki na tare ilimi, wa tahsilil kutubil kathira, sannan malami ne wanda yana da ƙoƙarin tattaro littafai masu yawa. Duk inda ya ga littafi ana saidawa, in yana da kuɗi za ya sayi, ko kuma idan ya buƙaci wani littafi akwai shi a wata maktaba, ko wani abokin shi yana da shi, ko wani malami yana da shi, ko wani ɗalibi yana da shi, zai aro wannan littafin sai ya zo ya rubuce shi da hannu ne don ya zamanto shi ma yana da irin shi. Dan littafi yana ɗaya daga cikin makamman ɗalibin ilimi. Idan ka ji malami yana sukan littattafai, yana cewa littattafai ba komai ba ne, littattafai ba su ba ne ilimi, littattafai kawai kada ka shagaltu da su, kaza da kaza da kaza, kasancewa jahili ne, kada ka ɓata lokacin ka ma a wajen ɗaukar ilimi a waje ne, saboda zai maida ka wani daskararre ne. So yake kada ka fa'idantu da ilimi sai da abin da shi ya gaya ma, sai ya zamanto kamar Zai maida ka kamar tele, shi kuma shine telecommand ɗin, inda ya juya ka can ne za ka yi. Amma idan kana rayuwa cikin littattafai, in ya gai wata fatawa, kaga za ka leƙo ta, idan gaskiya ce za ka gane, idan kuskure ne za ka ainihin gane. To shi yasa Abdulgani ya shagaltu da ainihin tara littattafai masu yawa, illa annahu lam yu'ammar, sai dai bai samu yawan tsawon rayuwa ba. Na daga cikin bambanci tsakanin Abdulghani al-Maqdisi da Ibn Qudama, shi Ibn Qudama ya shagaltuwa da ilimin fiqh, shi yasa ga littafan shi suna da yawa, kamar littafin Al'umda da littafin Al-Mughni, wanda malamai suka ce ba za ka zan ƙwararren malamin fiqh sai ka karanta littafin Al-Mughni, ko kuma yana ɗaya daga cikin littafan da ba za ka zamanto ƙwararre ba a babin fiqh sai ka karanta shi. To shi ya yi shagaltuwa da ɓangaren ilimin fiqh, shi kuma Abdulghani ya yi shagaltuwa da ɓangaren ilimin hadisi da ilimin rijal, harkan hadisi da bincike a kansu da abin da ya kama da wannan. Yana daga cikin siffofin da Abdulghani ya ainihin shagaltu, ya ainihin ɗabi'antu da su, mutum ne mai gayin gaskiya, kuma shi ya sama 'yan biɗa suka tsane shi. Abdiya yana cewa ya kai inda 'yan biɗa suka yi fatawa cewa ya halatta a kashe shi, sa'an nan kuma har waɗansu suka ɗibi kuɗi suka kai wajen wani sarki wanda 5000 dina, dirhami wanda yake 5,000, suka ɗiba suka kai wajen wani shugaba, suka ce waɗannan kuɗin kyauta ce ga shugaba, da Allah ya ƙoƙari a kashe Abdulghani al-Maqdisi. Shi ne Imamu Zahabi ya ce qultu jarra hadhihi alfitna, abinda ya jawo wannan fitina har ta kai inda waɗansu suka halattar da jinin Abdulghani, ya ce nashru ahadisin nuzul, shine yadda ya dinga yada hadisan da ke nuna idan dare ya kai kashi uku na ƙarshe Allah yana sabkowa ya zo sama ta farko. Wannan yin waɗannan hadisan biɗa ba su son su, da kuma ahadisu sifa, hadisan da ke tabbatar da siffofin Allah. Lokacin da ya dinga yada waɗannan hadisai, kamu alaihi, sai 'yan biɗa suka yi cincirindo a kan shi, suka yi tsaye a kai ne, suka dinga sukar shi, suka dinga ɓata suna ne, wa ramauhu bit tajsim, har ya kai da suka ce wai yana kamanta Allah da mutane, suka ce yana kamanta Allah da mutane. To sai ya zamanto shi kuma baya ainihin yi musu sassauci, kuma baya kwana. In gaskiya ta zo yakan ambace ta, mai karɓa ya karɓa, wanda ba zai karɓa ba kuma wannan ta rage ta mutum. Yana daga cikin abinda malamai suka ambata a kai Abdulghani al-Maqdisi, mutum ne wanda yana inkarin munkar sosai. Shi yasa Ibn Kathir, Imam Zahabi ya ce la yakadu yara munkaran illa ghayyarahu bi yadihi aw bi lisanihi. Duk inda ya ga banna to zai yi ƙoƙari ya hana ta da hannu ne, inda hannun shi baya iyawa to zai zo ya canza ta da halshi. Wa kana la ta'khudhuhu fillahi lawmatu la'im, zargin mai zargi baya ainihin damuwar shi. Yace har ma ya kai inda an sha ganin shi so da dama zai zo ya isko wuraren da ake shan giya, ya sa hannun shi ya tunkuɗe garwawaki na giya, ko kuma kwalabin da ake sha na giya, ya zo ya kwashe su ya yi watsi da su. Har ya kai inda Ibn Qudama yana cewa Alhafiz idan ya ga ɓanna baya haƙuri, yakan yi inkarin munkar. To su ma sai kai inda sun ware ɗabi'antuwa da irin ɗabi'a shi. Yace su ma wata rana kawai suka isko waɗansu suna shan giya, suka wace musu giya, sai aka yi dambe da 'yan giya da ainihin ustazai. Ka san wannan akwai irin inkarul munkar ɗin da ba kowa yake iya shi ba. Kaga a yau mu ba za ka zo ka isko mutum da kwalaben shi na giya kawai ka zo ka wace butallen giya ne. Ƙarshen ta bayan kun yi dambe, gwamnati za ta zo ta sa a kamo ka ɗaure ka, karatun umda ba za a yi shi da kai ba na gobe, ko ba haka ba? To su kuma a wancan lokaci malamai suna da daraja. Malami zai iya zo isko wani suna shan giya, ya sa sanda duk kwalaben ya rosa su ya gaba. In su mashayan sun kiya, ƙarshen ta a buga tsakaninsu da ustazai. To a lokacin da su Ibn Qudama suka yi wannan, da ya dawo gida, shi Ibn Qudama yayan shi, wan shi kenan, sai mai inkarin abin da suka yi na cewa abin da suka yi bai dace ba. Suna zuwa wajen Abdulghani al-Maqdisi, ya ce musu kun yi daidai. Allah ya ce wanha anil munkar wasbir ala ma asabaka, ka hana munkari, wajen hanawa din idan ta kai ai dambe, wasbir ala ma asabaka.
Sai kai haƙuri da abin da ya ainihin same ka. To so da dama akan samu Abdulghani Al-Maqdisi baya da tsoro. Wani lokaci har shugaba yakan zo gaban sarki ya gaya mai gaskiya ya juya baya. Akwai wani sarkin da ana tsoron shi sosan gaske. Abdulghani ya zo wajen shi ya gaya mai gaskiya ya hita, mutane suka yi ta mamaki. Aka tambayi sarkin, mutane ba su saba a gaya ma irin waɗannan maganganu. Ya ce wallahi lokacin da ya shigo a wajena sai aka sawwara min kamar wani zaki ne ya shigo. Ma'ana malamin sunna kenan, sarakuna ma na tsoron shi. Amma kaga shi malamin biɗa, sarki yana wasa da shi ne. Za ya ce ana son ai kaza, ya ce la ba babu laifi, saboda ya san ya ce haramun ne tukunyar gidan shi ba za ta hau ba. Shi kuma malamin sunna zai yi fatawa tai, sarki ya ji daɗi oho, bai ji daɗi ba oho, baya tsoron sarki ya kama shi ko ya hana mai wani abun duniya, dan yana yi ne dan Allah, wanda yana ɗaya daga cikin ɗabi'un malaman sunna. Amma dangance da shama'il na Abdulghani Al-Maqdisi, Abdiya yana cewa ma a'rifu ahadan min ahli sunnati ra'ahu illa ahabbahu. Yace a iyakacin sanin shi bai ga wani mutum daga cikin ahlus sunna ba wanda zai ga Abdulghani Al-Maqdisi illa ahabbahu, face sai ya so shi, wa madahahu kathiran, kuma sai an same shi yana yabon shi da yawa. Yace sami'tu Mahmud ibn Salama al-Harrani bi Asbahan. Yace na ji Mahmud dan Salama al-Harrani a garin Asbahan yana cewa kana al-hafiz yastaffu an-nasu fi suq yanzuruna ilai. Al-Hafiz Abdul Ghani ya kasance idan ya shigo kasuwa, saboda kwarjini ne da daraja ta a wajen mutane, za ga mutane suna yin sahu sahu sun tsaya suna kallo ne. Yace walau aqama bi Asbahana muddatan wa arada an yamlikaha, da ya zauna a garin Asbahan tsawon wani lokaci ya so ya amshi sarautar garin Asbahan, ya ce to da yana iya karɓe sarautar, ta yadda in yayi magana mutane na saurari, mutane na son shi. In ya shigo kasuwa za ga mutane sun tashi suna sahu, kowa yana son ya gan shi, wai waye Abdulghani ɗin nan, ina yake ne? To da ya zauna a wannan garin tsawon lokaci ya so ya karɓi sarautar, da za a iya ainihin karɓar wannan sarauta. Yana daga cikin halayya ne, mutum ne mai yawan kyauta, mutum ne mai yawan sadaka. Yakan samu marayu ya dinga ciyar da su, har ya kai inda yakan iya ɗauki sabuwar riga ya ba wani, shi ya zauna da riga mai mahu. Matan da mazajensu suka rasu yakan taimaka musu da abinci. An taɓa samun wani lokacin da a garin Masar, yana Masar, aka samu tsadar abinci, yakan ɗauki abinci ne na dare ya ba da shi kyauta, shi ya kwanta da yunwa. Wannan duka yana daga cikin ɗabi'u ne. Har ya kai inda Ahmad, na'am, Badar ibn Muhammad Aljazari yana cewa ma ra'aitu ahadan akrama min al-hafiz. Yace ban taba ganin wani mutum ba mai karamci da kyauta kamar al-Hafiz Abdulghani al-Maqdisi. Yace kuntu astadinu li ut'ima bihi al-fuqara. Yace na kasance, ma'ana shi Badar ibn Muhammad ya kasance shi ma saboda tsananin kyauta tai yakan je ya ciyo bashi li it'am al-fuqara, dan ya ciyar da talakawa. Yace fa baqiya li rajulin indi 98 dirhaman. Yace sai aka waye gari wani ɗan kasuwa ya bi shi dirhami 80 da 18. Falamma tahayya alwafa'u, lokacin da lokaci ya kama na in biya bashin, a taitun rajula, ya ce sai ya zo wajen wannan ɗan kasuwan yana son ya biya shi bashi ne. Fa qultu kam laka, sai ya ce mishi nawa kake bi na bashi? Kala, ya ce mali indaka shay'un, ya ce a bani binka ko dala. Marabi ne da shi, yana bi ne dirhami 80 da 18. Gashi ya zo yana son ya biya bashin, ya ce mishi nawa kake bi na? Sai ya ce a bani binka ko dala. Qultu, sai nace mishi man wafa man aufahu, to bashin da kake bi na wa ya zo ya biya shi? Qala, ya ce qad aufahu anka, ai ya riga ya biya ma. Ma'ana yana nufin Abdul Ghani ya zo ya biya maka wannan bashi ne. Wa amara, ya ce fakana wafahu al-hafiz wa amarahu an yaktuma alai. Sai ya zamanto Abdul Ghani shi ya biya bashi din, kuma ya ce ma wannan ɗan kasuwa ɗin in son samu ne kada ka bari kowa ya jiya. Wannan yana nuna maka irin yadda Abdulghani yake da kyauta, yake ciyar da dukiyar shi saboda Allah. Ya kasance yakan samu zinariya mai yawa.
Ko kuma a kawo mai zinariya mai yawa a wurin mazauni guda, a lokacin da aka kawo ta, a nan take yanke sai ya ɗauke ta sai ya raba ta gaba ɗaya. Kaga wanda yana ɗaya daga cikin ɗabi'un shi wanda ya sa mutane idan ya yi magana za ya yi tasiri a cikinsu. Yanzu idan ka ɗauka a wannan zamani na kusa-kusa, Malam Abubakar Gumi rahimahullah yana ɗaya daga cikin wanda suka siffantu da wannan sifa. A lokacin Gumi akwai malamai, ba babu su ba, akwai manya-manyan ma'ilmanta, amma sai aka waye gari ba wanda ake jin suna ne sai dai Abubakar Gumi. Abubakar Gumi yana ɗaya daga cikin abin da ke jawo kwarjini ga mutum, mutum ya zamanto yana da karamci. Talaka galibi mutane suka ce wai inda baki ka karkata can miyo ke zuba. To galibi mutane wanda yake karrama su, yake ba su kyauta, za ga suna ainihin son wannan mutuna. Abdulgani Al-Maqdisi yana ɗaya daga cikin ɗabi'un shi. Abdiya yake cewa na ji baban Muhammad Abdulrahman dan Muhammad dan Abdul Jabbar yana cewa ya ji Alhafiz Abdulgani yana cewa sa'altullah an yarzuqani halal imami Ahmada. Ya ce ya roƙi Allah, shi Abdulgani, Allah ya bashi irin hali na al'imamu Ahmad. Ya ce faƙadar razaqani salatahu. Ya ce sai Allah ya min arziki da irin sallar Imamu Ahmad. Ibn Kathir ya gai a cikin Albidaya wa Nihaya, ya ce Abdulghani yakan yi sallah ta nafila, bari zancen farilla, sallah ta nafila yakan yi sallar raka 300. Kai kuma wataƙila raka'a biyu a cikin dare za su yi maka wahala, ko kuma raka'a 11 za su, raka'a 300 yake yi kullum, kamar yadda Imam Ahmad ma yana yin raka'a 300 a kullum. Ya ce to sun mabtuniya ba da zalika wa uziya, sannan sai Allah ya jarrabe shi da cutarwa ta 'yan bid'a, da kuma Allah ya jarrabe su da fitinarsu, kamar yadda Allah ya jarrabe al-Imam Ahmad. Ga dukkan alamu Allah ya karɓi addu'ar shi, saboda mai gashi yana rakoyi 300 kamar yadda al-Imam Ahmad yake. Sannan yadda 'yan bid'a suka cutar da al-Imam Ahmad, shi ma 'yan bid'a sun ainihin cutar da shi. Abdulghani Ibn Abdulwahid mutum ne wanda yana da zarumta sosan gaske. Abu Nu'aym ya ci gyaran Ibnu Manda a cikin littafin shi da ya rubuta As-Sahaba. Abu Nu'aym ya ɗauki littafin Ibnu Manda wanda ya rubutu kan sahabbai, ya ci gyaran shi akan waɗansu wani abu. Shi kuma Abdul Ghani da ya zo, sai ya zo ya bibiyi littafin Abu Nu'aym wanda shi kuma ya rubuta, sai ya ci gyara ne a cikin matsalolin da sun kai 280 da goma. Muna fahimta? Kamar shi Abu Nu'aym ya ɗauki littafin Ibnu Manda ya ci gyara ne. To shi kenan, bayan ya ci gyaran Ibnu Manda, shi kuma Abdul Ghani da ya zo sai ya ci gyaran Abu Nu'aym. Cin gyara a cikin nashi littafin, cin gyara kusan 300, tun da 280 da goma. Wannan sai ta yi musu zahi, sai suka nemi su halaka Abdulghani har ya ɓuya, har ya kai inda Mahmudu dan Salama yake cewa ma akhrajna al-hafiza min Asbahana illa fi izarin. Yace saboda yadda suka yi yunkurin halaka Abdulgani dan ya ci gyaran malamin su, sai da aka sa cikin zane aka lulluɓe shi, sannan aka hita da shi a cikin garin Asbahan, ma'ana a ɓoye aka huta da shi, saboda ya ci gyaran malamin su ko ba ta yi musu ba, suka ce sun ainihin halaka shi. Wa kanu wanda su mana shi abu waɗannan malaman, afuwar waɗannan sarakuna suna kan mazhabi ne na Asha'ira, shi kuma Abdulghani salafi ne. To kaga kenan akwai matsala ta aƙida a tsakaninsu, kuma sun kasance suna da ta'assubi ga malaminsu, kuma su ne shugabanni. Kenan kaga dole su yi yunƙurin halaka Abdulghani Ibnu Abdulwahid Al-Maqdisi. Na daga cikin ba ta kashi da aka samu tsakanin shi da malamai, abinda Ibn Kathir ya ambata a cikin Albidaya wan Nihaya, yake cewa lokacin da ya shigo garin Mausil, sai ya samu matsala tsakanin shi da 'yan mazhabin Hanafiya. Daman shi dan mazhabin Hanabila ne. To da ya zo Mausil, sai aka samu matsala tsakanin shi da 'yan mazhabin Hanafiya. Saboda me? Saboda ya taɓa Al'imamu Abu Hanifa cikin waɗansu matsaloli. Su ma suka yi yunƙurin halaka shi.
Ya lallaba ya bar garin Mausil. Lokacin da ya zo garin Dimashq, ya zamanto yana karatun hadisi kamar yadda muka ambata, yana karantar da hadisi a ranar Juma'a da daren Alhamis. Shi ma a nan malamai waɗansu hasada ta ɗauke su yayin da ya yi bayanin aƙidar shi dangance da al'arshi. Mutane magana ta yi magana har ya kai da aka tattara malamai, aka zo aka tattauna kan matsala ta al'ulu, ɗaukakar Allah, cewa Allah ya daidaita sama al'arshi, da kuma matsala ta sabkowar Allah zuwa sama ta farko, da matsala alharfu wa saut. Magana ta yi tsawo har ya kai inda Asarim, wanda ake kira Asarim Buz Gushu, wanda shine wali na alƙala, lokacin da tattaunawa ta yi zahi tsakanin shi da malamai, malamai suna gehe, shi kuma shi kadai yana gehe, sai ya ce mishi: "Kai yanzu kana tamahar duk waɗannan malamai sun ɓata, kai ne shiryayye?" Ya ce: "Dukkan su ɓatattu ne, ni ne shiryayye." To wannan sai taima wannan shugaba zahi, sai ya kore shi a gari ne. To kaga ai ba wai gaskiya ba ana gane ta ba ne da adadin jama'a, ana gane mutum yana kan gaskiya da yadda za a kiyasta magana shi da Qur'ani ko sunna. Amma dan kuna da yawa, ko ku 1000 ne, in ba akan gaskiya kuke ba, a wajen Allah ba jama'a kuke ba. Mutum guda mai gaskiya shine jama'a, kamar yadda Abdullahi ibn Mas'ud ya faɗa, kamar yadda Imam Lalaka'i ya rawaito daga gare shi cewa: "Aljama'atu ma wafaqa al-haqq wa in kunta wahdak." Abinda ai jama'a shine in ka dace da gaskiya ko da kai kadai ne. Kuma Allah ya gayi a cikin Alkur'ani so da dama, zaka ji Allah yana gayi, yana jingina bata ga jama'a. Zaka cewa yana cewa: "Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, qalilan ma tashkuruna, qalilan ma tu'minuna." Da haka yawan jama'a ba da shi ake gane ainihin gaskiya ba. To bayan wannan, Abdulgani sai ya ɗauki ina shi ina shi ya bar. Bayan kwana 3 kenan da abin da ya faru, sai ya je garin Ba'ala Bakka. Daga garin Ba'ala Bakka sai ya huce ya je garin Masar. Lokacin da ya je garin Masar, ya samu masarki a wajen waɗansu mutane. To a nan ma malaman fiƙihu na garin Masar su ma suka kasa haƙuri, suka kasa ainihin haƙuri ne, har ya kai inda suka rubuta takarda zuwa ga waziri wanda ake kira Safiyuddin ibn Shukur, ya tabbatar da cewa ya rubuta takarda ta a kori Abdulgani Al-Maqdisi daga gari ne. Kahin littafin ya iso zuwa ga Abdulgani, a lokacin sai Allah ya karɓi ran shi Abdulgani. Littafin din bai iso a hannu ne ba, Allah ya karɓi rai ne. Matsalar da aka samu shine Abdulgani salafi ne, malami ne ahlus sunna 100%. Su kuma waɗannan mutane galibin suna kan mazhabin Asha'ira. To da ya zo ya sha hadisi da ke bayanin siffofin Allah, da ya fassara, sai su ce shikenan ya yi ridda, saboda su suna tawilin siffofin Allah. Har ya kai inda suka yi fatawar cewa ya zama kahiri, har ya kai inda suka ce jinin shi ya halatta. Kuma abin da zai baka mamaki, a lokacin da ya rubuta wani littafi na shi kan aƙida, da yana da littafai da dama inda rubuta kamar yadda muka yi bayani, littafi yana ɗaya daga cikin, idan ka duba wannan littafin Jami'ul Mutun da ke a hannunku, za ka samu ɗaya daga cikin littafan shi wanda na aƙida ne. Za ga idan ya kawo, ya ce aƙidar shi kaza ce, sai ya kawo aya, aƙidar shi kaza ce, sai ya kawo hadisi. To wani da ya samu ɗaya daga cikin littafai ne, ko wannan littafin ko wani shi, sai ya karanta, sai ya ce aƙida ta ita ce kaza saboda maganar Allah, Allah ya ce kaza kaza a Qur'ani, aƙida ta ita ce kaza saboda hadisin da Annabi ya ce kaza. Sai ya ce: "Eh, shahadar kalam ya wannan magana ka ce aƙidar kaza ce, Allah ya ce kaza, aƙidar kaza ce, ai wannan shirme ne." Su a lokacin ba su sallama ma ayar Qur'ani. Idan aka sha aya, sai an auna ta an gani hankali yana tana dacewa da hankali, saƙon da take isarwa ya dace da hankalinsu, bai dace ba, eh, to sai a murƙushe fassarar aya. Idan aka ja hadisi, hadisin ya ba da fassarar da ba ita suke so ba, to sai su karkatar da ainihin ma'ana ɗin. Shi kuma Abdulgani sai ce abin da hadisin ya nuna haka ɗin hadisi yake, baya da wani tawili sai wannan. Wani malami wanda ake kira Ashuja yana cewa ya shigo wajen Almalik wanda ake kira Alkamil, Almalik Alkamil. Ya ce lokacin da ya zo wajen shi, sai shi sarkin sai ya ce mai: "Hahuna faqihun kalu innahu kafirun." Ku saurara, Yana ɗaya daga cikin manhaji da uslubin 'yan bid'a, idan ka ƙure su ta hujja, to za su ɗauki matakin a kore ka da gari. Suna ɗaukar wannan mataki, ko kuma su kai ƙararka a wajen sarki, ko sarki ya kore ka, ko kuma ya tsayar da hukuncin kisa a kanka, ko kuma ya saka kurkuku ya kulle ka. Wannan duka yana daga cikin manhajin 'yan bid'a. Shi yasa galibi za ku samu 'yan bid'a suna mallakewa, suna makale masarakuna, ba don komai ba sai don tukanansu su gyaru, sannan kuma malaman sunna su dinga aihwar musu da matsala a masarauta da fadar sarki. To shi wannan sarki an zo an kama tsegumi, an ce a nan akwai wani malami wanda kahiri ne. Ku ji, malami kuma kahiri. Kuntu, shi sai a Sheikh Shuja ko kuma wannan a Shuja yana cewa, ya ce la arifu, ya ce gaskiya ban san shi ba, malami kahiri, ya ce ban san shi ba. Kala, sai sarkin ya ce bala, ya ce sosai ma ka san shi, wa huwa muhaddisun, ya ce malamin hadisi ne, ka san shi. Kultu, sai ya ce mishi to tun da ka ce malamin hadisi, la'allahu al-hafiz Abdul Ghani, wataƙila kana nuhin Malam Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi. Qala huwa hadha, ya ce shi din dai shi ne. Fa qultu ayyuha al-malik, sai ya ce ya kai wannan sarki, al-ulama, ya ce malamai da kake gani, ahaduhum yatlubu al-akhirah, akwai wanda manuhar shi lahira ce yake nema, da ilimi ne, da karantarwa tai, da wa'azi ne, da fatawoyi ne, ba dan komai yake sai dan Allah, yana son ya samu ribar lahira. Yace wa akharu yatlubu dunya, akwai wanda dan duniya ne, duniya yake nema. Yace wa anta hahuna babu duniya, yace mishi kai kuma kai sarki Allah ja zamani, yace kai a nan garin kai ne kohar duniya, duk wanda yake so ya samu duniya ta kohar ka yake zuwa. Muna fahimta? Wanda yake son wani matsayi wajen wa zai zo? Wajen shugaba. Kana son dukiya, wajen wa za ka zo? Wajen shugaba. Da haka duk wani wanda yake dan duniya ne mai son duniya, wajen ka za ya zo. Sai ya ce mishi fa hadha rajulu jaa ilaika aw tashaffa yatlubu shay'an, yace bari in tambaye ka, Abdulgani ɗin nan da suka ce kahiri ne, ya taba zuwa wajenka yana neman wani abun duniya? Ya taba zuwa neman kujerar umara ko kujerar aikin hajji? Ya taba zuwa neman buhun shinkafa a wajenka? Ya taba zuwa neman wani matsayi? Ya taba zuwa neman ka ɗauke shi mufti ko malamin fada ko ka bashi matsayi na daga cikin sarauta? Ya taba zuwa ya nemi wannan a wajenka, ko ya taba zuwa neman wani ceto? Kala la, ya ce a bai taba zuwa ba. Wannan yana ɗaya daga cikin bambancin malaman bid'a da na sunna. Malamin sunna abin da ya sha mai kai yaɗa addini, ba ruwan shi da masarauta. Idan ka ga malamin sunna a masarauta, in dai yana kan manhajin salaf ba kuskure yake a kai ba, to in ka gan shi a masarauta ya je ya gaya ma sarki gaskiya ne, ko ya je ya gaya mai wani abin da zai unhwane shi ya unhwane al'umma, amma baya zuwa neman kujera ko neman matsayi ko ya je ya bambadanci ko fadanci a wajen shi. Ba wanda yake kai malamin sunna ba. Da aka yi tambaye shi, shi Abdulgani ya taba zuwa a wajenka? Ya ce bai taba zuwa yana neman wannan ba. Fakultu, sai na ce mishi ha'ula'i yahsudunahu. Ya ce to daga nan za ka gane su waɗancan wanda ke zuwa wajenka suna kawo wannan tsegumin hasadar shi ce suke yi. Fa hal fi hadhihi albiladi arfa'u minka? Yace sarki ga tambaya, a nan garin akwai wanda yi ka ɗaukaka ta mulki? Qala la, yace a babu. Fa qultu, sai nace mishi hadha ar-rajulu arfa'u ulama. To shi kuma Abdul Gani dukkan malaman nan da kake gani ya hi su ɗaukaka. Yace kama anta arfa'un nas, kamar yadda kai kai kowa daraja ta ɓangaren mulki, shi kuma ɗancan malaman duk ya yi daraja ta ɓangaren ilimi. Da haka kaga dole su yi mai hasada. Sai sarkin ya ce jazakallahu khairan kama araftani, ya ce Allah ya saka maka da alkhairi kamar yadda ka ainihin ƙara min wannan masaniya da wannan ilimi. Ya ce ana nan wata rana shi a Shuja ya ce sai ya rubuta mai takarda yana mai wasiya cewa ya dinga kula da Abdulghani al-Maqdisi. Ya ce sai sarkin ya ce mai ya zo. A lokacin da ya zo, ya zo ya isko Ibnu Hamawai da kuma Izzuddin Az-Zanjari suna zaune a wajen sarkin. Shi Ibnu Hamawai ɗin nan shine ake ma laƙabi da malamin malamai. Ya isko su zaune a wajen sarki. Ya ce sai sarkin ya ce mishi muna tattauna matsala ce ta Abdulghani Al-Maqdisi. Sai ya ƙara ce mishi, ya kai sarki, ina gaya maka, waɗannan malamai da ke ce maka kahiri ne suna ɓata maka shi, suna maka hasadar shi ne. Ya ce amma tun daga malamin malamai zaune a gabanka, ga kuma Izzuddin a wajenka, zan tambaye su tsakaninsu da Allah, a cikinsu akwai wanda ya taɓa jin magana kahirci daga waje ne? Malamin malamai ya ce shi bai taɓa jin mummunar magana daga wajen shi ba. Ya ce hasuli shi bai ma san shi ba, sai dai yana jin maganganu na alkhairi daga gare shi. Shi kuma Izzuddin sai ya ce ni na san Alhafiz kuma na san ɗalibai ne, ya yabe shi, ya gaya maganganu na alkhairi a kai ne. Daga nan ne dai wannan sarki din ya fahimci cewa waɗannan malamai suna ainihin yi mai hasada ne, suna ƙoƙarin ɓata shi ne. Rasuwar Abdulghani Al-Maqdisi rahimahullah. Abu Musa yana cewa Abdulghani ya yi rashin lahiya a cikin watan Rabi'in al-Awwal, rashin lahiya wanda yake mai tsanani har ya kai inda baya iya magana, baya iya tashi. A ranar 16 ga watan Rabi'in al-Awwal rashin lahiyar sai mai tsanani. Abu Musa ɗan shi ne, ya ce sai na kasance ina tambayar shi so da dama, ma tashtahi, mi kake sha'awa mu yi maka, mi kake sha'awa a yanzu? Sai ya ce mishi ashtahil janna, ashtahi rahmatallah. Ya ce mishi ba abinda nike buƙata, ba abinda nake sha'awa kamar aljanna da rahmar Allah. Baya huce wannan magana a duk lokacin da ake tambayar shi. Ya ce sai na zo mai da ruwa masu zahi, sai ya miƙo hannu nai, sai ya yi ainihin arwalla a lokacin sallar asuba. Sai ya ce ya kai Abdallah, ka tashi kai muna limanci ka ba mu sallah, sai dai kada ka tsawaita. Ya ce sai ya yi limanci ya ba su sallah. Sai Abdulgani a wannan lokacin ya yi sallah a zaune. Ya ce sannan sai na zauna a wajen kanshi, daidai inda kanshi. Sai ya ce mini karanta min suratu Yasin. Ya ce sai na karanta mai suratu Yasin. Sai gashi ya fara yana addu'a, ni kuma ina cewa amin. Sai na ce mishi ya kai mahaifina, akwai magani, bari mu kawo maka sha. Ya ce mishi ya kai ɗana, a yau rana ce wadda magani baya unhwani, ba abin da ya rage mini sai mutuwa. Sai ina tambayar shi, shin kana sha'awar wani abu? Ya ce mishi ina sha'awar in ga huskar Allah, ma'ana ba abin da nake fata sai in mutu in ga huskar Allah. Faƙala, sai ya ce mishi, faƙultu, na ce ya kai mahaifina, ma anta radin anni, shin kai ka yarda da ni? Ma'ana ga ka zaka mutu, ina son in sani a halin da kake yanzu kana mai yarda da ni ne ko mai hushi da ni? Ya ce na'am, ina mai yarda da kai wallahi. Sai ya ce mishi da mi za ka yi min wasiya? Ya ce ina maka wasiya cewa babu wanda yake bi na ko kwabo, haka ni ma babu wanda nake bi ko kwabo. Na ce mishi mi za ka yi min wasiya? Ya ce ina maka wasiya da jin tsoron Allah da kuma kiyaye da'ar Allah. Ya ce sai ga waɗansu mutane sun zo sun yi mai ziyara, suka yi mai sallama, ya maida musu sallama, sai ya zamanto suna magana a wajen shi. Sai ya ce musu menene wannan, za ku zo a wajena ku yi ta surutu? Ya ce ku ambaci Allah, kulu la ilaha illallah. Ya ce ku dinga cewa la ilaha illallah. Ya ce falamma kamu, lokacin da waɗannan suka tashi suka bar wurin, ja'ala yadhkurullaha bi shafataihi, sai gashi ya fara shi ma yana ambaton Allah da labban shi guda biyu, kuma yana ishara da hannayen shi. Sai ni ce mishi, ma'ana sai ɗan shi ya tashi, akwai wani littafi wanda wani ya zo nema, sai ya tashi ya miƙa mai littafi. Ya ce ko da ya dawo sai ya isko a lokacin Allah ya karɓi rene. Wannan rana ita ce ranar al-ithnain, ranar landi kenan, al-thalis wal 20, 13 ga watan sha imana 23 ga watan Rabi'in al-Awwal, a lokacin hijira tana da shekara 600. A lokacin hijira tana da shekara 600. Amma dangance da iyali na Abdulghani al-Maqdisi, Abdiya yana cewa shi Abdulghani al-Maqdisi ya auri khala ɗin shi, khala ɗin Abdiya. Shi Abdiya, Abdulghani ya auri ƙaunar mahaifiyar shi ko yar mahaifiyar shi, wadda ita ƙaunar mahaifiyar shi ɗin nan ko yar mahaifiyar shi ɗin nan ɗiyar khala ɗin shi Abdulghani ce. Shi da Sheikh Ahmad ibn Muhammad ibn Qudama. Ita ce uwar 'ya'yanai, ta aihuwa mai Muhammad da Abdullahi da.
Da Abdurrahman da kuma Fatima. Sannan bayan wannan a garin Masar ya riƙi kuyanga. Imamu Zahabi ya ce qultu auladuhu ulama. Shi Abdulgani 'ya'yan shi ma malamai ne, ma'ana 'ya'yan malam ne da suka yi halin malam. Wanda yana ɗaya daga cikin arziki wanda Allah yake wa malami, bayan ka mutu ya zamanto 'ya'yanka sun kama hanyar da kai ka bi. Mutane guda uku yakan yi wahala 'ya'yansu zan wani abu: ɗiyan malam, da 'ya'yan sarki, da 'ya'yan masu kuɗi. Waɗannan yakan yi wahala kaga 'ya'yan sun zan wani abu. Saboda me? Shi sarki galibi ya shagaltu da kula da sarauta, mutanen da yake sarautar su, halinsu, ɗabi'unsu, yanayinsu, lahiyarsu, zai shagaltu har a waye gari tarbiyya ya sai ta kubce mai. Shi kuma malami da asuba yana karantar da mutane a masallaci, da rana wa'azi, da marece wa'azi, ya shagaltu da tarbiyyar 'ya'yan wayansu da karantar da matan waɗansu da ɗiyan wayansu, har a waye gari ya manta da 'ya'yan nashi. Kuɗi fikirar shi ne ko ya mutu 'ya'yan shi ba za su wahala tun da akwai kuɗin. To sai a waye gari ba su iya kasuwancin ba kayan ya mutu, ba su iya komai ba, yana mutuwa ko ya mutu da bashi, ƙarshen ta bashin ma ba za su biya ba, saboda su abin da suke so su ne mai kuɗin. Bayan shekara ɗaya biyu sai ka isko arzikin ya ainihin tarwatse. Shi yasa yakan yi wahala ka samu malami wanda zai mutu a ce ɗan shi ya zama malami, sai ɗaiɗaiku daga cikin malamai. To Imamu Zahabi ya ce ɗan shi Muhammad shine al-muhaddis al-hafiz al-imam al-rahal Izzuddin Abul Fatah, babban malamin hadisi ne ɗan shi wanda ake kira Muhammad, wanda ya rasu shi ma bai ainihin tsufa ba, kuma a lokacin hijira tana da shekara 613. Sannan ɗan shi kuma Abdullahi shi ma muhaddis ne, har ma al-Hafiz Az-Zahabi ya ce shine al-Hafiz al-musannif Jamaluddin Abu Musa, ɗan shi Abdullahi kenan Abu Musa, wanda shine yake a wajen shi lokacin da baya da lahiya ɗin nan. Sannan kuma akwai Abdurrahman, shi kuma mufti ne, shine ake wa laƙabi da Abu Sulaiman, Abu ainihin Sulaiman. Abdul Ghani bayan rasuwar shi an yi mai mafarki wanda yake mai fara'antar da mai ainihin fara'antarwa. Wani da ake kira Ahmad ibn Yunus al-Maqdisi al-Amin yana cewa yana cikin kwana sai mafarki kamar da yana cikin masallacin Addair. Ya ce sai ga waɗansu mutane da kwararen tuwahi. Ya ce sai ya ji a ran shi cewa waɗannan mutanen mala'iku ne. Ya ce ana nan sai ya ga cikin mafarkin sai ya ga Abdulgani ya shigo. Faƙalu bi ajma'ihim, waɗannan mala'ikun gaba ɗayan sai suka ce nashhadu billah innaka min ahli yamini marrataini aw thalathan. Yace sai suna cewa muna ba da shaidu, muna rantsuwa da Allah, muna kawo shaidu da Allah cewa kai ɗan aljanna ne. Sun maimaita haka so ɗaya ko kuma so biyu. To irin waɗannan mahalke-mahalke malamai suna kawo su a cikin tarjamomi ba don komai ba sai don ɗauke kewa da kuma kyautata zato ga malamin, amma ba wai suna yanke cewa kai tsaye ba ɗan aljanna ne. Yana daga cikin abubuwan ban sha'awa da Imamu Zahabi ya kawo a cikin tarjama ta yi, wani malami da ake kira Hushaim ibn Nasir al-Misri ya ce lokacin da Alhafiz ya rasu bayan an binne shi, ya ce sai ya zo, da ya zo a garin sai ya tambaya ina Abdulgani, sai aka ce mishi ya rasu. Ya ce shi kenan. Ya ce ya hita sai ya haɗu da wani mutum ya tambaye shi ina ne kabarin Abdulgani yake, saboda tsananin adawa da bambancin aƙidar da ke tsakaninsu da hasada. Ya ce kaga na yi kama da mai aƙidar shi balle ka tambaye ni kabari ne, kaga na yi kama da wanda suke tare da shi. Ya ce ni ba Abdulgani ba ruwana da shi. Sai shi kenan sai ya huce, ya je ya ci gaba da tambaya, sai da gwada mai ina kabari ne. Ya ce ana nan bayan kwanaki shi wannan mutumin da ya tambaye shi ya gaya mai waɗannan baƙaƙen maganganun sai ya haɗu da shi. Ya ce mishi ka gane ni? Ya ce mishi ban gane ka ba. Ya ce kana tuna da mutunan da ka tambayi ina kabarin Abdulgani ya gaya ma baƙaƙen maganganu? Ya ce eh na tuno kam yanzu kai ne kai min waɗannan maganganu. Ya ce baka san abin da ya faru ba. Ya ce wata rana na zo na kwanta da dare, ya ce fara aitu ka'ilan, kawai sai na ji cikin kwana wani yana ce min, yana cewa ya kai wane ɗan wane, ya kai wane ɗan wane, yana maimaita sunana.
Ya ce in dai Allah ya soka da alkhairi, sai an wayi gari ka bi aqidar Abdul Ghani al-Maqdisi. Yace sai ya zabura ya tashi. Ya ce to da alamu yana kan bata kenan, tunda cikin mawalki ma an zo ana gaya mai fatawar cewa in dai Allah yana son shi da alkhairi, zai dawo ya bi manhaji na ahlus sunna. Sai ya ce ma shi wannan mutumin, ya ce mishi, inda na san gidanka da na dinga zuwa ɗaukar karatu a wajenka. To wannan kaga shi ke nuna maka in kana kan bid'arka, ka bi malaman sunna a hankali, dan ba mamaki za a wayi gari ka tuba ka baro bid'ar. Malamin nan da kake zagi ko kake cin mutuncin shi, sai a wayi gari ba ku ya ido biyu da shi ko ba ku ya ido huɗu da shi. So da dama mun ji mutane da dama da suka irin wannan. Zaka ji mutum ya ce, akwai wanda yake cewa, ya ce Allah ya raba shi da ya zan ahlus sunna. Ya ce kai ɗariƙar Tijjaniya, kai ko Tijjani ya dawo, ya ce jahannama Tijjaniya ke kai mutum, ya ce shi ba zai barta ba. Sai ga shi an waye gari kuma mun ji sautin shi yana cewa wallahi ya tuba, Tijjaniyan nan kuma shirme ce. Ce to ka gani, da haka ka yi alaris ka dinga bin abubuwa a ainihin hankali. Wannan a taƙaice abin da ya shahi tarjamar Abdulghani Al-Maqdisi kenan. A gobe insha Allah ta'ala sai mu yi bayani kan littafin Umdatul Ahkam da karanta muqaddimar shi idan ta sawaka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.